Bismillah. Lafiya?
Takarda ce.
Ba dai ta saki na bace ko?
Me ya kama magana saki kuma? Wannan yaron ne Sadiq ya yi ƙara ta kotu. Takardar sammaci ce.
Kotu? To mu je kotu muna ta doka shari'a, wani abu ne?
To, amma ko ba komai ai kya tambaye ni ki ji akan me yayi ƙara ta ko? Kawai daga cewa an yi ƙara ta shikenan, saboda ni na fi kowa san rigima sai ki ce mun tafi kotu.
Ya haƙuri, wai dan na ji ka ce Sadiq ne, dan na san rikicin shi, me akan me ya ƙara ka?
Hakan sabgarsa da wannan yarinyar mana. Yana magana cewa na je na yi mata aure kan aure.
Ya za a iya faɗi irin wannan maganan? A gabana fa ya rubuta ta, ya ce ya sake ta in tafi da ita. Ya ce ya sake ta, sai da yanzu ana zaune kalau ya ga hankali ya kwanta, kuma yarinya na zama a gidan mijinta, sannan zai tado da wani magana ya ce wai shi ya kai ka ƙara kotu an mata aure akan aure?
To in banda abinki, in bai haka ba zai nuna cewa shi dan yau ne? Eh? In bai haka ba ai ba zai nuna miki cewa shi dan yau ba ne.
Ba damuwa, mu je kotun a ta doka shari'a daga nan har illa ma sha Allah.
Ni ma dai abin na gani kenan. Yaron nan kina gani in banda yaro dan yau, kai baka aiko ba, kai baka zo da kanka ba. Yarinya har ta gama idda ta yi wani auren, sannan kuma ka zo mana da wannan abu.
Ai na gaya maka shari'a da mu da shi sai inda ta tsaya.
Wa alaikum salam. Ke yaya haka? Lafiya dai ko?
Rukayya, lafiya?
Tambaye ki muke, lafiya?
Umma, akan wannan matsalar ce. A gaskiya ni ba zan iya zama da shi ba. Saboda kin san abubuwan da suka kasance.
Matsala.
Kar ki damu. Ya za a yi mace a yi mata aure ko shekara ba ta yi ta kama yaji ta taho gida fi sabilillah? Ai shi aure haƙuri. Kar ki damu, ko ma menene za a gyara. Tashi ki shiga cikin ɗaki kawai, ba matsala.
Kamar ya ta tashi shiga ɗaki, kina ji yarinya tana cewa akwai matsala, kuma matsalar nan kin santa. Ke wace matsala ce?
Kar ka damu, insha Allah ko ma menene ai gyara ne za a yi ko. Duk matsalar da ya faru ai gyara za a yi. Akwai wani abin da ba zai gyaru ba ne?
Eh, babu shi.
To saboda haka kar ki damu, ki shiga daga ciki. Za a gyara ko ma menene.
Ni da kaina zan yi bincike akan wannan abu.
Yaushe za a yi aure a ce ba matsala? Dole aure ai ya gaji haka. Kuma shi aure dan haƙuri ne, duk abin da ka tsinci kanka a ciki ai dole ka yi haƙuri da shi, ko ba haka ba ne? Ki shiga ciki, ina zuwa za mu yi magana. Ai ba wani abu, haƙuri za a yi.
Yarinya ko daɗewa ba ta yi ba?
Ka da ya gani ba haƙuri. Ka taɓa kai aure ne ba za ka yi haƙuri ba, ina yake yiwuwa haka?
To kin ga in na yi bincike na gano wannan matsalar.
Ba ma wani matsala in Allah ya so ya yarda, ba wani matsala ba ne tsakanin miji da mata, kuma menene a ciki? Ai ba sabon abu ba ne. Rukayya, ni zaki tona wa asiri? Zaki sa mutane su yi min dariya? So kike mutane su kalle ki su dinga cewa baki son zaman aure?
Umma, wannan fa ba maganar mutane sai mana dariya ba ne. Magana ne ta kuskuren da muka aikata. Kuma ke kanki kin san zama na a gidan Mansur kuskure ne. Saboda ba shi ba ne mijina, Sadiq ne mijina. Ni wallahi ba zan iya wannan ƙazamin rayuwar ba.
Duk cin mutuncin da Sadiq ya min saboda ke. Kar ki manta fa Rukayya, har zagi na fa Sadiq yayi. Amma kin nuna kin fi son Sadiq fiye da ni?
Abin da ya faru ya riga ya wuce. Dukkaninmu mun aikata kuskure. Ko da ba za ki bani na koma gidan Sadiq ba, ni ba zan ƙara koma gidan Mansur ba. Saboda ke kanki kin san zaman zina nake a cikin gidan shi.
Ai ni gara ku je ku yi zaman zinan da ki koma gidan wannan tsinannen ɗan iskan mijin naki. To bari in gaya miki, in dai ni na haife ki, ba za ki koma gidansa ba. In kuma kin ce lallai sai kin koma, to shikenan ni da ke ne.
Umma, ba na so na ringa bijirewa umarninki, amma ba zan taɓa bari ki ɓata min rayuwata ba. Kuma na fi jin tsoron Allah da ke, don haka ba zan iya bin wannan umarnin naki ba.
Ko? Shikenan, za mu gani.
Rukayya, na kira ki ne ina son ki gaya min wasu maganganu wanda suke ni a wajena ɓoyayyu ne. Tabbas akwai wani abu da kuka ɓoye min ke da mahaifiyarki. Shi yasa nake son daga ni sai ke ki dubi girman Allah ki gaya mana su.
Gaskiya ne Abba. Wallahi tun kafin na gama iddata, Sadiq ya maida ni ɗakina. Amma Umma ta ƙi amincewa da na koma.
Kuma ta yi min barazana idan har wani ya san wannan zancen raina sai ya ɓaci.
Kina nufin akwai auren Sadiq a kanki? Aka ɗaura miki aure da Mansur?
Gaskiya ne Abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda mun samu saɓani ne da Sadiq. Abin da bai taka kara ya karya ba shine na dawo gida. Ita kuma ta tafi har gidan shi ta je ta ringa mishi masifa. Wai a dole sai ya sake ni.
Bari in gaya miki wani abu, Rukayya. Ƙarya kike yi kice tsoron Allah ne ya sa kika zo kike tunanin a raba aurenku da Mansur. Kina tsammanin cewar shi Mansur yana da ƙumbar susa, shi ya sa kika yadda aka yi wannan auren. Sai da kika je kika gane cewar ba shi da komai, ba kya samun walwala irin wacce yake samu a gidan Sadiq. Shi ya sa ki tada wannan fitina. Wanda da kina samun ƙumbar da zaki susa, kina samun abubuwan da yake so a gidan Mansur, na yi imani ke ba ki da tsoron Allah da za ki fito ki gaya min gaskiyar wannan kwaɓar da aka yi. Sai yanzu na gano gaskiyar Sadiq da ya kai ƙara ta kotu. Ban ga laifinsa ba. Tunda dole zai zargi cewar na san duk halin da kuke ciki.
Me kika zo min a gidan?
Na san ciwon ka tsane ni. Amma ina so dukkan hukuncin da za ka ɗauka, ka ɗauka a kaina saboda ni na aikata dukkan wannan laifin.
Ke ma kin san cewa bayan kin gama yin wannan ɗanyen kan da zaki je ki, ba wata magana da zaki zo min da ita saurare ki. Ba ki da wata magana.
Na san ciwon ba za ka yarda da ni ba. Amma ina so ka amince da mahaifina. Ka janye shari'ar da ka kai shi kotu. Wallahi bai san komai game da maganar nan ba.
Kin ga, ba zan saurari wani magana ba. Ya za ki gaya min cewa mahaifinki bai san komai ba? Ba da shi aka haɗa baki aka komai ba?
Mahaifina bai san cewa mun haɗu da kai a hanya ba. Ka ce ka mai da ni ɗakina ba. Da na zo na samu Umma na faɗa mata, sai ta ce kada na bari ya ji, saboda zai ce in koma ɗakina. Har aka ɗaura mana aure da Mansur. Bai san ciwon ka mai da ni ba.
Yanzu mahaifin naki yana gida?
Yana nan. Don Allah, don Allah. Kai haƙuri, ka mai da ni ɗakina. Kai mun uzuri don Allah.
Tashi kawai tashi. To bari in kintsa kawai waje.
Mama, ke ban san cewa jahila ba ce. Saboda rashin mutunci yarinyar nan ashe da aurenta, kika bari muka je muka sake ɗaura mata wani auren?
Daga na yi yunƙurin cire 'yata daga cikin bala'in aurenta da Sadiq shikenan?
Ke da Allah gafara ce. Jahilar banza, jahilar wofi. In bana daƙiƙanci da hauka, in ban da hauka irin naki, yaya ma za ki bari irin wannan kwaɓar ta zo ki bari mu zo mu jefa hannunmu a ciki?
Haba malam. Daga na yi yunƙurin cire 'yata daga cikin wannan bala'i shikenan kawai sai ka kira ni jahila, ka kira ni daƙiƙiya. Haba malam, kai tunani mana.
Au. A yau kika tabbatar min da ko ke wace ce. Yau ina kika tabbatar min da cewa ke an yi asarar kuɗin tara, an yi asarar kuɗin Laraba. Kin tabbatar min da cewar ke baki shiga Islamiyya ba. Dan da kin shiga Islamiyya wallahi irin wannan rashin imanin ba za ki yi shi ba.
Haƙuri ai za ka yi da ni, to ya za ka yi da ni? Ai ya riga ya damu da kashi tsakanina da kai, sai ka yi haƙuri. Ko ma me na yi, haƙuri za ka yi da ni.
To amma yanzu irin zaman da za mu yi da ke kenan? Ki ɗauko saɓon Ubangiji cikin gidana, ki bi ki damaimai ni, ki rufe ni kawai saboda kawai na saka miki komai.
To tuntuni fa muke tare. Yanzu ko ka kore ni ina kake so in je? Ba ni da inda zan je da yafi nan gurin. Dole ka yi haƙuri da ni haka nan.
Kin ga akan wannan abun? Kin ga akan wannan abun? Wallahi tallahi ke kanki auren ke na reto.
Ya haƙuri to.
Wallahi ke kanki auren ke na reto.
To haƙuri za ka yi. Ka yi a hankali kar maƙota su ji. Ka yi haƙuri.
Maƙota?
Ka yi.
Ok, ke to na fahimta.
Ka yi magana a hankali.
Maƙota ne ba ke so? A'a, maƙota ne ba kina, wato ke maƙota ki bi tsoro ba Allah ba ko?
Ka ba ina jin tsoron Allah mana, duk mutumin da ke musulmi yana aure kuma ai yana jin tsoron Allah. Dan Allah kai ma darajar Annabi kana ma la ilaha illallah.
Mama! Wannan iskanci ne, in ban da iskanci ki saba wa Ubangiji kuma ki ce wai ba za a bari mutane su ci ba?
Dan ku dan darajar Annabi.
Wallahi tallahi bari in gaya miki, na rantsi da Allah akan wannan abun ba abin da ba za mu yi da ke ba.
Ka yi haƙuri.
Rashin mutunci kawai.
Na taho gida na tarar da Rukayya ba ta nan. Ta ɗauko kayanta ta taho. Umma, wai me yake faruwa ne? Ni fa gaskiya na gaji da wannan ƙumbiya-ƙumbiyar da ake yi min. Ya kamata a fito fili a gaya min gaskiya abin da yake faruwa in sani.
Mansur kenan. Ka yi haƙuri. Wani gagarumin al'amari ne yake faruwa. Amma ka bar komai a hannuna. Ni zan fuskanci al'amarin. Insha Allahu kar ka damu. In dai ni na haifi Ruƙayya, ka je kawai ka kwantar da hankalinka ka yi zamanka. Da ƙafarta za ta koma gidanka.
To amma Umma, me gaskiyar maganar da take cewa mijinta ya mayar da ita, sannan aka ɗaura min aure ni da ita?
Ƙaryar banza ce kawai. Duk wannan barazanan iska ne. Tana yi ne kawai don ta baka tsoro.
Ka jira ni da yanzu in ɗauko akwatin nawa. Sai mu tafi sauran kayan na daga baya a zuwa iba.
To ita Umma ya za a yi da ita, ta sako daga fushin nata?
Ni na ruwana da fushinta. Ba za ta hana ni koma gidan mijina ba. Ni yanzu fa na dawo daga rakiyanta gaba ɗaya saboda na fuskanci idan na biya mata zan ɓata rayuwata gaba ɗaya ne.
Haka ne, bari na jira ki tafi gida.
Bari in je in ɗauko.
To Umma, yanzu ina Rukayyan take?
Mansur, ka yi haƙuri fa. Ta biya, ina ga ta biya gidan ƙawarta Saude ne. Ko na san ba daɗewa ba za ta dawo.
To ba komai Umma.
Au, ga ta nan ma. Ruƙayya, ina kika je ne haka? Ga Mansur yana nan yana zaman jiran ki.
Na koma gidan mijina ne.
Kina da wani miji ne da ya wuce Mansur? Gashi nan a zaune yana jiran ki.
Ƙwarai kuwa, ina da wani miji bayan shi. Ni da ke mun san gaskiya. Sakamakon ɓoyewa da muka yi, muke aikata saɓo. Ya kamata ki fito gaskiya ki faɗa Mansur cewa ina da wani miji bayan shi.
Ke Rukayya, na ce wane ne Sadiq ɗin?
Sadiq ɗin nan dai da ka sani, shi nake nufi.
Kar ka damu, rabu da ita. Zan gyara mata zama ne. Na ga alamun akwai abin da yake damun ƙwaƙwalwanta ne. Kar ka damu, kwantar da hankalinka.
Ni fa Umma gaskiya ni fa ban gane abubuwan da suke faruwan nan ba.
Na ce maka ka kwantar da hankalinka. Zan gyara mata zama ne sannan za ta san abin da take ciki. Yanzu na ga kanta ne ke hayaƙi. Shi yasa. Ke Rukayya? Ina za ki?
Zan koma gidana ne. Tare muke da shi yana jira na a waje.
Wallahi, wallahi, idan kika kuskura kika ɗauki kafan ɗaya kika taka kika fita waje, wallahi sai na karere yaki a cikin gidan nan. Wallahi sai na karere yaki a cikin gidan nan. Kuma kin ji na gaya miki kenan. Idan kika taka kafan ki kika fita gidan nan sai na karere yaki.
Dai wannan irin umarnin kika fi ƙarfin zuciyata a baya. Kika jefa rayuwata a cikin halaka. Yanzu kuma ba zan iya ba.